Bismillahir Rahmanir Rahim. Zumuncin mu a yau, kashi na 10.
Ƙiyayya iri-iri babu wacce Umma bata nuna ma Atik. Ƙiyayyarta a gare mu bata yi ƙarfi sosai ba har sai da ta haihu. A lokacin ne ta nuna wa Atik ƙarara ba ita ta haife shi ba. In na tafi makaranta na bashi kafin in dawo gida ya jigata da yunwa. Gaba ɗaya Ummul ta shafe idonta ta manta da zumunci. Saboda ƙasa ta rufe idon Ummuna, wacce ta zamo ‘'yar uwarta ta jini. Burinta a kullum Abuna ya kula da ita da yaranta guda uku, Haidar, Affan da kuma Faruk. Saboda rashin zaman Abu mu shi yasa bai taɓa sanin halin da muke ciki ba. Bai kuma kula ya duba ba, saboda a ganin shi kamar ummun mu ke tare da mu. Bai taɓa kawo Ummul za ta yi mana koda kallon banza ba, bare har ta kai ga cizguna mana. Kakarmu ita kaɗai ce gatanmu, gurin ta hankalin mu ke kwanciya. Wannan zuwan da muka yi mata a zai rasuwarta muka zo. Daga can muka taho nan Mambila, inda kanwar kakanmu wacce ta haifi ummun mu take, don mu gaishe ta. Gidan san baya min daɗi saboda duk yanda ƴan uwa ba sa kula da lamarinmu saboda rashin idon uwa. Kuma suna ganin Ummul ce mai riƙe da mu. Sannan ga kuɗi tana musu facaka da shi, shi yasa duk suka ɗauke idonsu a kanmu. Rashin jin daɗin zaman gidan yasa da na ga Habib ya fito zai zo siyan madara, shine na biyo shi, dan in zaga in ga gari hankali na ya ɗan kwanta. Ashe ƙaddarar mu ce a nan ni da shi. Tunani na ɗaya Atik, na tafi na bashi yana bacci. Ya rayuwar shi za ta kasance in har babu wanda ya biyo sahun duba ni? Yaya rayuwar Atik za ta kasance? Ta ƙara she magana cikin kuka mai ratsa zuciya. Share hawayen tausayi har ɗaya ya ce, za su zo su same ki. Na san za su zo don na tura a nemo inda iyayen yaron suke. Ko ba su zo ba ni zan je har Mambilan in kai ki gobe. Cikin kuka ta ce jirginsa a daren yau zai tashi ya koma Cairo. Gashi kuma ba a samun jirgi akai-akai. Kwantar mata da hankali har ɗaya ya ce, gobe tun da asuba zan tafi in kai ki, ki kwantar da hankalinki. Abin da har ɗaya bai sani ba shine labarin mutuwar Habib ya karaɗe ko ina a tsaunin Mambila, kuma aka haɗa har da ita Atikar aka ce an kashe su. Saboda firgicin labarin, kuma an ce musu limamin garin ya sa an ɗauke gawar an musu sutura, ya sa gaba ɗaya ‘'yan uwanta suka shirya koma haka mara a daren. Har da ita kanta kakar tasu, wacce dama Habib ɗin ne ƙarfinta a garin. Suna idar da sallah asuba suka yi jana'izar gawar Habibu. Bayan an binne shi kamar yadda har ɗaya ya karanta suka yi mishi addu'o'i. Sannan kowa ya wuce gidan shi. Ko abincin safe ba su ci ba, ya shirya ya tarar da Atika tana shan fura. Tana gamawa ta miƙe suka ɗauki hanyar tafiya tun kafin garin ya gama yin haske. Sai da suka yi tafiyar awa ɗaya sannan suka samu motar awaki ta ƙarasa da su. A garkama suka sami gidan da ya kasance ɗaki biyu tal. Cike da tashin hankali malam har ɗaya ya bi maƙotan gurin yana tambayar su. Suka ce ai kuwa tun daren jiya suka tafi saboda firgicin mutuwar su Habibu. Zamani na babu waya, bari a ce za a yi kiransu su dawo. Takalmin Atik ta gani a ƙofar gidan kafa ɗaya. Ta ɗauko ta zauna a ƙasa da bas. Ta ci kuka mai isarta, haɗi da rungume takalmin tana ta sumbatarsa. Allah ya sa ina da rabon sake ganin ka Atik. Allah ya haɗa mu da kai da alkhairi. Har ɗaya ta saboda tausayi bai yi yunƙurin hana ta ba. Sai da ta yi kukanta sosai, sannan ta tashi suka koma can ƙauyensu har Ɗejo. Ƙauyen da rayuwa ta yi daɗi, haɗi da wuya ga Atika. Ƙauyen da ya mai da ‘'yar gata baiwa, ƙauyen da Atika ta yi rayuwa mai cike da ban tausayi. Ya Allah ka zama gatan mara gata. Allah ka sanya na zama uba kuma gatan Atika don alfarma Annabi da hasken Alƙur'ani. Addu'ar da har Ɗejo yake yi kenan har suka isa gida. Satin Atika 4 ta fara sakin jiki da yaran gidan duk da bata gane yaran su. Karatun Alƙur'ani da littattafai take yawan koyar da 'yan matan gidan da yaran gidan. Sai addu'o'i na azkar wanda ta koya daga gurin mahaifinta. Shaho kuwa tun da ya fahimci tana gidan har Ɗejo hankalinsa ya tashi. Da iskancin Shaho yana tsoron malamin saboda kwarjini da yawan ambaton Allah ya haifar masa. Kullum in yayi niyyar zuwa gidan sai ya ga gidan ya zame mishi baƙiƙirin. Gashi kullum ba shi da nutsuwa saboda yawan mafarkin Habib da yake yi. San bacci ya daina ɗaukar shi, dan daga ya rufe ido zai ga fatalwar Habib. Kwance yake yayi firgai firgai, zuciya cike da kunci da raɗaɗi wanda bai san daga inda suke ba. Hatta da abinci ya daina samun lokacin ci saboda yanayin rayuwar da ya tsinci kanshi. Rashin addini ya sa ya kasa gane jinin mumini da kuma addu'ar malami irin na da, wanda baya yin komai na saɓan Allah ne yake ɗawainiya da shi. Iyayen shi sun kasance masu kuɗin ƙauye sosai, shi yasa yake yin duk abin da ya ga dama. Ganin halin da ya shiga ba ƙaramin ɗaga hankalin mahaifiyar shi yayi ba. Duk irin sagartar da yake yi ita san bata ganin laifin shi. Kuwa da aka kawo mata labarin abin da ya murna ta ce, sai ku jera su cikin sauran mutanen da ya kashe, ai ba yau ya fara ba. Ita a kullum alfahari take yi da halayyarsa saboda jahilci. Halin da ta ga ɗanta a cikin ne yasa ta danganta shi da san baƙuwar gidan Harɗejo. Alƙawari ta yi mishi cewa a cikin satin nan za ta aura mishi ita, ko da kuwa duk abin da take da shi za su ƙare. Jin inuwar mutum a kansu ne yasa su ɗagowa daga duban littafin da ke hannunsu. Maryam ‘yar Harɗejo ta miƙe jiki na rawa ta ce, "Ina yini?" Bata amsa ta ba ta ce, "Kira min mai babban suna." Da sauri ta shiga ɗaki ta kira mahaifiyarta.
Kafin su fito, maman Shahu ta ƙare wa Atika kallo sosai. A zuciyarta ta ji daɗi da ɗanta zai samu wannan zuƙeƙiyar yarinya a matsayin mata. Gamba ke ce tafe? Aisha ta faɗa tana shimfiɗa tabarmar kaba. Ba zama na zo yi ba mai babban suna. Na zo ne in faɗa miki Shahu yana son baƙuwar gidanku. In har Ɗeje ya dawo ki ce mishi ya zo ya samu Barde, wato mahaifin Shahu. Sai su shirya a yi musu aure yadda addinin har Ɗeje ya tsara. Ga lala Aisha ta yi a zuciyarta ta ce, yau isar har ta kawo kansu? Kafin ta yi magana Baffa ya shigo gidan tare da Ma'u, duk abin da take faɗa akan kunnen su. Ko baki ji abin da nace ba ne mai babban suna? Gaba ta tambaya tana huro hanci. Karab Ma'u ta ce, yo ko ta ji amsa me za ta baki? Yanzu ke ɗanki hawa wani ɗa ne da zaki zo kina hura mutane hanci? Kina nuna iko akan 'yar mutane? To wallahi duk wani iskancin ku ya zo ƙarshe. Don ko sama da ƙasa za su haɗe yarinyar nan ba za ta auri azzalumi irin Shahu ba. Ba Aisha da matan gidan da ke tsaye a tsorace ba, har Baffa da yake namiji sai da ya kusa sakin fitsari. Dan ya san ahalin Shahu gabaki ɗayansu babu imani a tare da su. Bai bari maman Shahu ta yi magana ba ya ce, ki yi haƙuri don Allah har ɗejo. Kin san Ma'u ba ta da hankali. Da hankali na, na ce da hankali na. In sun isa ku toshe mata baki Baffa ya ja ta ɗakin Aisha. Aisha ta shiga bata haƙuri, haɗi da tabbatar mata har Ɗejo zai zo har gida ya nemi Barde. Har ƙofar gida matan gidan suka raka ta suna tausarta. Cike da fargabar rashin son tashin hankali har Ɗejo ya ce, ya zama dole in yi wani abu akan yarinyar nan. Buri na in samu kuɗin da zan kai ta gaban iyayenta har can Egypt. To a halin da muke ciki ko ɗaya cikin kwatan kuɗin babu. Ga sarƙata da nake tunanin siyarwa an neme ta ko sama ko ƙasa an rasa. Dafe kan shi ya ce, ya Allah ka nuna min hanyar da zan bi in ceci yarinyar nan daga sharrin su Shaho. Sallama dai. Dago kai har Ɗeje ya cike da ɓacin rai ya ce, sau nawa zan maka magana ka dinga cika sallama Muhammadu? Cike da girmamawa ya ce, a yi haƙuri, sai a hankali komai zai zauna min. Neman guri ya raɓa ya zauna. Zuwa gidan a yanzu duk dare ya zama yau Baffa jiki saboda zuwan Atika. Kallon har Ɗeje ya ce, yanzu me ka yanke akan maganar Atika? Shin zaka aure da ita ga Shaho ne tunda ba mu da kuɗin da za mu kai ta gida? Har Ɗeje ya girgiza kai, zai yi magana ya kalli fuskar Muhammadu. Wani irin hasken annuri ya ga ya gifta ta fuskar shi, ya yi murmushi ya ce, tabbas zan aurar da ita, amma ga kai Muhammadu. Kai zaka aure ta saboda mu tseratar da rayuwarta daga azzaluman nan. Sai da Baffa ya tashi tsuguna saboda tsoro. Ni kuma, a ina, san ba zan iya haɗa kaina da tashin hankali ba. Yau ta ina zan fara yi wa Ma'u bayani? Sannan ni kake so ka bari da bala'in Shaho da iyayensa? Dariya Aisha ta ce, matsoraci ba shi zama gwani baffan yara. To dama ni na ce ina so in zama wani gwani ne? Ya faɗa a harzike. Dariya sosai suka yi, har Ɗeje ya ce, yanzu dai faɗa min. Cikin biyun wanne kake tsoro? Ma'u, wallahi ba zan iya wa Ma'u kishiya ba. Ka tuno fa rabota ne da can garin su, na kawo ta nan ba uwa ba uba. Sannan yanzu in ci amanarta? Haba malam. Kai ka ce fa addinin ka ya hana cin amana. Kwarai ya hana cin amana Muhammadu, amma kuma shi addinin ya halasta auren mace huɗu. Ko baka lura da matan da ke gidana ba? Kirne fuska Baffa yayi ya ce, kai ai ka girma, ni fa. Duka yara na nawa? Biyu fa ne kawai, sai in ce zan yi aure? Garin da har ɗaya ya san Baffa ba zai fahimta ba ya sa shi cewa, gobe zan je gurin Barde kawai sai a ɗora mata aure da Shawu. A kasalance Baffa ya ce, haba malam, yanzu babu wata mafita sai wannan? Mafita kenan kuma ka ki ba mu haɗin kai. Cike da hikima irin ta ilimi Aisha ta ce, to me zai hana aure ta har lokacin da zaka samu kuɗin da zaka kai ta gida sai ya sake ta ta tafi. Yau mai babban suna, kin kawo shawara, Baffa ya faɗa yana gyara zama. Yanzu kin ga sai ki je ki wa Ma'u bayani gobe. Cike da mamaki irin tsoron da yake yi wa Ma'u ta ce, babu matsala, in ka amince wannan duk mai sauƙi ne. Da wannan suka tsaye da shawarar yadda za su yi su taimaki marainiyar Allah daga sharrin ahalin Shahu. San ba su da masaniya halin da za ta shiga, ya fi wanda Shahu zai sanya ta. Wannan shine mafarin shiga baiwa Allah Atika cikin cakwakiyar rayuwa, wadda za ta yi sanadiyar rayuwarta. A ɗimoce ta yi wurgi da baɗa akan gado ta ce, san ba zai yiwu ba. In har so yake taimake ta ya saki wata daga cikin matan shi ya aura, in ya so ya maida ita bayan ya samu kuɗin kaita. Wuka ta saki mai ƙarfi ta ce, yanzu da halaccin da na maka da abin da zaka saka min kenan? Ashe ni ɗazu faɗan da ne daga kaina na jawa, ashe abin a kaina zai ƙare. Da ƙyar ya nutsar da ita haɗi da yi mata alƙawarin ba zai taɓa kusantar Atika ba, sannan ya mata nuni da irin alherin da za su samu da Atika. Na san ke kika ɗauki sarƙarta, to in kina son sarƙar ta zama taki har abada, kuma kina so ki samu mafiyinsa in muka kai ta gida, to ki bani haɗin kai mu ceto rayuwarta. Alƙawarin da ne miki ba zan taɓa canja shi ba. Ki yadda da ni. Wannan kalmar na da matuƙar tasiri gurin ruguza rayuwar macen da ke da saurin yadda. Allah ka tsaftace mana zukatanmu. Dan in mutum na da gurɓatacciyar zuciyar da bata yarda da ƙaddara ba, to tabbas wannan kalmar za ta sa mutum cikin haɗari. In har aka samu akasin ɗagawar kalmar zuwa ga wani muhalli na daban. Allah ka taushi zuciyar dukkan matan musulmi su yadda da ƙaddara in ta zo gare su.
Washe gari tun ƙarfe 10 na safe Harɗejo ya ɗaura auren Atika da Muhammadu a sadaki ₦700 da sile 5. Cikin kuɗin da ya fara tarin tafiyar ta ne ya cire ya biya, don ya san Baffa ba zai iya biya ba. Bayan shaidu sun shaida ɗaurin auren, Harɗejo ya addu'o'i sosai na neman tsari a gare su da samun zuriya a tsakaninsu. Dan shi kam ya hango wa ƙanin shi alherin kasancewar shi da Atika. Zuwan ta garin ma kaddara ce rubutacciya. Abinka da addu'ar mutanen da masu tsantseni da tsoron Allah, malamai masu tsaftatacciyar zuciya wanda ba su san menene saɓon Allah ba, malaman da Allah ke amsa addu'arsa cikin gaggawa saboda tsantsenin su. Juyi yake yi sosai yana riƙe da ƙirjinsa, wanda yake ji kamar ya fitar da shi ya huta. Ba ciwo yake ji ba, amma abin da yake ji ya fi ciwo zafi. Muryar mahaifiyar shi ya ji tana shararo ashar, tana faɗin yau lahira za ta yi baƙi. Da ƙarfi Shawo ya kwala kiran sunanta. Gurinsa ta nufo da sauri tana faɗin, ka ji Harɗejo ya aurar da matar da na ci burin aura maka ko? Dan tsaki yayi ya ce, Gamba ke kike ta aure, ba kya ganin halin da nake ciki? Ba na iya yin bacci. Daga na rantsa fuskar saurayin nan da na kashe nake gani, yana matsowa kusa da ni zai illata ni. Mafita halin da nake ciki zaki nema, ba wai magana aure ba. Cike da al'ajabi ta ce, yau ka fara kashe mutum? A kiyasin da ne ka kashe ya kai 30 banda dabbobi. Me yasa zaka sa wannan a ranka? Katse ta yayi ya ce, wannan na daban ne Gambo. Duk sauran kisan da na yi musu akwai kwakwarar hujjar yin hakan. Ya ƙara shi ido ya masa jawur. Kasa daure damuwar ta ta ce, tashi mu je gurin Harɗejo. Tashi maza. Ba zan juri rashin ka ba Shaho. Miƙewa jiki babu ƙwari suka kama hanyar gidan Harɗejo. Allah gafurin Rahim. Lalle Bala Shahu Allah na son ka da rahama. Wannan abin da kake ji Allah ne ya fara nuna maka illolin abin da kake aikatawa. Lalle jinin Habibu jini ne na mumini. Addu'o'in da iyaye da ƴan uwansa suke yi akan ka ba zai taɓa barin ka kai sukuni ba. A farkon zuwan musulunci ƙauyen nan, na so mu rungume shi cikin tsaftatacciyar hanya, amma sam kuka ki. Kuka amshe shi sama-sama, kuka dinga aikata sabo saboda an ce muku ko an aikata Allah na yafewa. Cike da ƙunar zuci Shaho ya ce, Male, sunan da suke ce mishi kenan cikin izgili. Yanzu ka faɗa min abin da zan yi in daina jin wannan abubuwan da nake ji. Gyara zama malam ya yi mishi bayanin addinin Allah da duk abin da Allah baya so. Sannan ya ɗora mishi da cewa, ta yi Allah ya yafe maka saboda ka yi abubuwan da kai a baya cikin rashin sani. Ka san Allah baya kama mutum da laifin da bai da masaniya a kai. Sannan sharaɗin tuba, sai ka tabbatar idan ka daina ji da ganin abin da kake gani, ba za ka sake koma cikin aikata sabo ba. Ba zan sake ba Male, ya faɗa da sauri. Ni kaɗai na san irin wahalar da na sha. To alhamdulillahi, Harɗejo ya faɗa yana murmushi. Sannan ya fara koyar da shi kalmar shahada da kuma istighfari. Ya hore shi da yin istighfari kafa 1000 a kullum, saboda yana kankare zunubai. Sun daɗe tare yana koya mishi abubuwa, zuciyar shi na samun nutsuwa. Ita dai Gamba zama ta yi kamar gunki, tana kallon sabon mutum a gurin ɗanta. Da yake ita ɗin mace ce mai son ɗanta, da duk abin da yake so, dan take ita ma ta yi mubaya'a. Malam Harɗejo ya ci gaba da faɗakar da su akan abubuwan da Allah yake so da wanda baya so. Rayuwar Atika a gidan Baffa rayuwa ce da ta fara yin ta kadaran kada han. Samma uba ta kishi da ita saboda sanin yanayin da suka yi auren. Da fara ta fara bujirowa da cewa tunda yanzu Shaho yayi nadama ya shiryu, me zai hana Baffa ya sake ta ta koma ta auri Shahon? A lokacin ta ga ainihin filla Harɗejo, dan sai da ya mata wuzu-wuzu sannan ta mai da hankalinta. Ganin ta nutsu ne yasa ya koma lallashi. Ya ce mata ta sani ko tuban muzuru Shaho yayi? Irinsu ba a gane tubarsu har sai an musu gwaji mai ƙarfin gaske. Cikin hikima ya kwantar mata da hankali. San baya ƙaunar hango rabuwar Atika da Muhammadu, saboda ya san ko babu rayuwar shi, Atika za ta zame wa ɗan uwan shi alkhairi. Ashe dai ma'u baki da hankali, kuma ban taɓa tabbatarwa ba sai yau. Yanzu har wannan tsaleliyar budurwar Baffa zai ce ba zai kusance ta ba kuma ki yadda? Nama zo mana ta gasa ta kai bakinta ta ce, Haira am ni ko nake da hankali. An faɗa miki haka nan na sakankance? Ai ba sakare nake ba. Na san yadda Baffa yake da sakarcin nan akan mace. Wata rana zai iya kusanta ta a bayan idona. Shi yasa na aika can garinmu gurin iyan gida. Ta amso min gadalinmu na Ukari. Sannan ta haɗa da duk wata mallakan mai da mace namiji a idan Baffa. Yaushe zan yi wannan wawancin abin da zama 'yar kallo? Ai dole na miƙe tsaye. Ko da yanda Harɗejo yake nuna min ita kamar 'yar ce ta jini. Shi yawa sosai suka yi haɗi da tafawa. Bingil ta sa dariya ita ma ganin mahaifiyarta na dariya babu ƙaƙƙautawa. Dariyar ta sake sa su wata dariyar, haɗi da kai naman zomo na ƙarshe cikin bakin su. Kallon sa Atika ta ita ma ta yi murmushi saboda bata san abin da suke faɗa ba. Sai ta ƙara gyara goyon baɗa a bayanta, tana jijjiga ta tana waƙen su na Larabawa. Haka ta tafi tunanin Atik da ya zame mata kamar shan ruwa kullum. Ya Allah ka duba min Atik. Kalmar da take ta maimaita a cikin harshenta na Larabci kenan. Rubutaccen al'amari. Sauri-sauri yake yi don samun sahun gaba a cikin masallacin ƙofar gidan Harɗejo, wanda Barde da Gamba iyayen Shaho suka gama gina shi.
Daɓe ne na ƙasa suka ba da kuɗi aka haɗa ƙarfi da ƙarfe, aka gina shi cikin gaggawa. Shaho ne tsaye a ƙofar shiga, yana sallama ga duk wanda ya zo shiga masallacin. Sanin muhimmancin sallamar da ya yi, da kuma irin ladan da ake samu ya sanya shi yin ta a koda yaushe idan dai har ya fara haɗuwa da mutum. Bayan idar da sallar, Mallam Haɗeja ya zauna a tsakiyar su, ya fara janyo musu wa'azi mai kashe jiki. Kowa a cikin masallacin sai da ya nutsu, zuciyoyinsu suka narke matuƙa da tsoron Allah. A cikin wa'azin ya sako musu muhimmancin aure da kuma haƙƙin da mace take da shi akan mijinta. Haƙƙin duk wani namiji ne ya ciyar da matar shi, haƙƙin shi ne ya tufatar da ita, sannan haƙƙin shi ne ya sauke duk wata buƙatar ta. Lissafo buƙatun ya cikin hikima, sannan ya tunasar da su azabar da mutum zai sha a gurin Ubangiji in bai sauke wa'annan haƙƙin ba. Wa'azi sosai yayi mai cike da tausayi da al'ajabi. Jikin kowa a sanyaye, haka suka tashi suka fita daga masallacin. Matsowa Bala Shaho yayi kusa da malam ya ce, "Assalamu alaikum." A sanye malam ya miƙa masa hannu suka gaisa, haɗi da yi wa juna murmushi. "Ka yi haƙuri Bala, yau jikina baya min daɗi, ba za mu samu damar yin karatu ba." Murmushi Bala ya ce, "Babu komai malam, Allah har ɗaya ya ƙare ka da lafiya." Malam yayi dariya ya ce, "Allah mu gabaki ɗaya, gatan mu kuma gatan zuri'ar mu." A hankali ya tura ƙofar gidan ya shiga. Wa'azin har ɗaya ke masa kai kawo a cikin ƙwaƙwalwa. Zama ya tsakar gidan kan wani dakali. Ya shiga tunanin yadda zai sauke haƙƙin mareniyar Allah a kan shi. Ga kuma alƙawarin da ya yi wa Ma'u, shi ma kuma Allah baya son mai saɓa shi. Yana cikin wannan tunani ne ruwa ya kece a kan shi. Miƙewa ya da niyyar wucewa ɗaki, sai kai karo da Atika. Ta fito kwashe kayan da ta wanke akan duwatsun shanyar gidan. Matsawa ya da sauri yana mayar da numfashi. Ta raba ta wuce ta kwaso kayan. Kafin ta gama kwashe kayan ta jiƙe sharkaf. Kallon ta Baffa ya tsaya yi, shi ma ruwan ya jiƙa shi sosai. Sai da ta gama kwashewa ta zo wucewa ya ji ta ɗan goge shi da kayan, sannan ya firgije ya gane ta wuce. Ya san Ma'u ba ta gidan, tana can gidan Inna Wuro tare da yara. Da jan kafa ya bi ta ɗakin. Cikin ƙudurar Ubangiji ya fara jin wani abu na fusga shi game da ita. Shauƙin da bai taɓa jin irinsa ba ya shiga. A hankali ya kusance ta, ya taimaka mata ta rabu da jiƙaƙƙun kayan jikinta. Tuni labari ya canza zuwa wani sabon babi na shafin labarin. Miƙewa ya jiki a sanyaye, zuciyarsa kamar an sauke masa nauyin da ya kai girman dutsen Mambila. Ita kuma azaba ta hana ta yin kuka, da ƙyar ta iya tashi. Abinka da mutumin da, shi ficewa ya je bayi ya wanke jikinsa ya barta a cikin ɗakin. A daddafa ta fito tsakar gidan, tunanin yadda za ta rabu da wannan azabar da take ji take yi. Da ƙyar ta iya ɗiban ruwa ta wuce bayi. Tsugunan ma sai ya zame mata aiki, amma haka ta daure dan dai kawai ta daina jin zafin gurin. Tana watsa ruwan sanyi ta wani irin ihun azaba. Tsakar gidan ta fito tana safa da Marwa, tana zubar da hawaye tana kiran sunan Allah. Azaba kam iya azaba Atika ta shata a wannan ranar, don ko abincin kirki babu a gidan. Gashi babu abin da za ta iza wuta ta sa ruwan zafi. A haka take tsaye tana kuka a gurin har dare ya fara yi. Surutun Ma'u ta fara ji sama-sama a ƙofar gidan, dan hankalinta ya fara kwanciya. Ta san za ta samu ko ɗan abinci ne ta ci.
Masu sauraro, za mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.